Wannan al'umma mai falala, al'umman da Allah ta'ala ya saukar a cikin wannan al'umma alƙur'ani mai girma, al'umman da aka ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine mafi girma a cikin bayi na Allah Tabaraka wa ta'ala ga baki ɗaya. Kuma a cikin wannan alƙur'ani mai girma wadda ke da surori masu girma da yawa, aka saukar da sura gajeriya mai girma, ita ce suratul asri, wadda can baya mun so bayanai akan ta, mun yi bayani akan girma da matsayi na lokaci da kuma imani. Daman Allah ta'ala ce lallai kuwa ɗan adam yana cikin hasara sai waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. To imani da aiki na ƙwarai suna tare a koda yaushe a cikin alƙur'ani mai girma. Za a karanta ayoyi babu iyaka, ka karanta ka karanta, suna da yawa na Allah ta'ala zai ce imani da aiki na ƙwarai. Shi yasa baka cewa kana da imani a ganka kana kama mutane kana buƙatan kuɗi. Ka ce kana da imani kana gidan barasa, kana da imani kana shan giya, kana da imani kana zina, kana da imani duk abin barna ana samun ka kana yi. Wannan alama ce ta rashin imani. Idan ma an samu imanin to ya zama ya kai layin danja, ya zama jabun imani. Domin shi imani yana haɓaka ne da ayyuka na gari-gari. Imani yana kankaruwa ne zanto babu shi da miyagun ayyuka da sabo manya-manya wadda ake aikatawa a wannan zamani, a wannan lokaci. Saboda kai hattara, kar ka dinga ganin cewa kana tare da musulmai amma kana manya-manyan zunubai, sa'annan ka kana da imani. Wannan imani na yaudara ne. Imanin gaskiya shine kullum a same ka cikin aikin ƙwarai ko da yaushe. Amma idan saboda sharrin shaidan wani abu ya jawo ka ɗan zame, to sai ka dawo. Wannan shine imani. Shi sa Allah ta'ala ce lalle waɗanda suka yi imani da Yahudawa da Sabi'in da Nasara, ko da Nasara da Sabi'in a wata suran, sai Allah ta'ala ce kuma wanda suka yi imani. Bayan can da ya ce imani, sai ce Yahudawa, sai ya ce Nasara ko Sabi'in, ko Sabi'in ko Nasara a wata sura, sai kuma ya sake dawowa ya ce wanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya. Kenan akwai masu imanin jabu a cikin wayannan. Ana iya samun mutum yana sallah a masallaci amma imaninsa jabu ce, ba imanin gaskiya ba ne. Kenan to munafiki a cikin musulmai ake samunsa. Sai Allah ta'ala ce imani kuma ya aiki na ƙwarai, to babu tsoro akan wannan, babu wani abun tsoro. Abin da zai bari za a tsare, inda zai je ma za a tsare, ba bakin ciki. Wasu malamai suka ce a lokacin mutuwa za a gaya mashi wannan. Wasu lokaci tun yana raye ya samu wannan falala saboda imani da aiki na ƙwarai. Allah ta'ala ce lallai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na gari, suka yi sallah, suka ba da zakka, suna da lada manya-manya, babu tsoro ba firgita akan waɗannan bayi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an kuma cewa lallai wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to imaninsu zai shirya da su, suna nan cikin aljanna, komai fata-fata an ba su, komai an ba su. Za su dinga godiya ma Allah, suna cewa dukkan godiya da yabo ya tabbata ga Allah, wanda ya ba su wannan falala, wanda ya masu wannan ni'ima. Kuma ƙarshen da'awansu, addu'o'insu da bayanansu, mun gode ma Allah Ubangijin talikai cikin aljanna. Allah ta'ala ce wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai suna da aljanna mai suna Firdausi, suna dawama a cikinta, babu wani lokaci da za su fita, suna ciki daɗi kullum, ni'ima ƙaruwa yake cikin aljanna, ba lokacin fita, shekaru biliyoyi cikinsa. Saboda mai a duniya sun yi aiki na ƙwarai. Shi yasa akwai ayyuka na zuci, su ma ayyuka ne, akwai ayyuka na gaban jiki, na zuci sun fi hatsari. Saboda sai ka zo ka yi sallah, shaiɗan ya raya maka cewa ka yi don ayaba, ko ka ba da kyauta a raya don ayaba, ka yi wani abu na ibada don ayaba, kuma an yaba ladanka kenan ya kare, ka sha wahala. Shi yasa ayyukan zuci Sun fi hatsari ga ɗan adam, musamman wanda yake yin su a bayyane cikin jama'a. Shaiɗan yana da dabara, yana da wayo, sai ya rusa ma aikinka. Kana ta aiki, kana ta aiki, sai ka samu ranar kiyama babu komai, domin ba dan Allah kai ba dam. Saboda mu yi hattara a cikin ayyukan da muke yi, ya zanto muna yi wa Allah, muna yi dan Allah. Shi yasa Annabi sai ya faɗi hadisin nan shahararre, dukkan ayyuka ana gina su ne akan niyoyi. Ayan nan mai tsawo cikin Bakara, aya ta 177, da Allah ta'ala ke cewa ai ba fuskantar gabas ko yamma ko dai inda ake fuskanta na sallah ba shi ba ne imani, ba shi ba ne biyayya. Biyayya cikakken imani, wadda wannan imanin yana bayyana a cikin ayyuka. Sa'annan Allah ta'ala ya bayyana ayyuka daban-daban wadda yake so bayi su aikata. Daga ciki taimakawa juna, sanda ya bayani ɗaya, biyu, uku har guda shida. Taimaka ma 'yan uwa, taimaka ma marayu, taimaka ma buƙata. Sa'an nan ya zo ya kawo sallah da azumi da haƙuri da juriya a cikin jarabawa, kamar yadda muke da ciki a wannan ƙasa namu a yau. Mu koma ga Allah, mu yawaita addu'a. Mu koma ga Allah, mu yawaita addu'a. Allah ya yaye mana wannan bala'i. Waɗanda suke ciki, waɗanda suka yi dumu-dumu a ciki, da namu da nasu, Allah ta'ala ya karya su, ya maganin su. Wannan duka bai samuwa sai da imani mai ƙarfi da ayyuka na gari. Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labarin 'yan aljanna, za su dinga magana a ciki, za su dinga cewa wannan aljanna an gadar mana da ita ne. In aka ce ma gado, in aka ba mu mutum gado, ba abin da ka sha wahala ba ne galibi a kansa. Dan uwanka ne ya rasu na jini, aka baka wani abu kaso. To haka 'yan aljanna za su ce kamar an gadar musu ne, ba wani wahala aka sha ba, domin in ka dubi aikin da kai a duniya bai misaltuwa da irin ni'imomin da aka yi maka. Sai su dinga cewa tilkal jannatu lati uristumuna, an gadar mana da ita saboda ayyuka da muka yi a duniya 'yan kaɗan. 'Yan kaɗan, shekara nawa kai? Shekara 200 misali. An baka shekaru biliyan sau biliyan sau biliyan sau biliyan 200. An ƙara maka wasu, an ƙara masu, an ce ma ba za ka mutu ba. Yaushe za ka haɗa da 'yan kwanakin da ka yi a duniya? Saboda ka ɗan aljanna an gadar masa ne, an ba shi ne. Shi sa Allah ta'ala ce wa'anda suka ce Ubangijinmu Allah, suka daidaita, suka tsayu, to wa'annan babu tsoro a kansu, ba bakin ciki a tare su. Su ne ma'abuta shiga aljanna, suna dawwama a cikinta. Bisa mai? Bisa ayyukan da suka yi ɗan kaɗan a duniya. To ko tsayawa kai kana sallah haka mutu, ka biya ladan ido da aka baka, ko maganan da aka baka, ko takawa, ko ƙwaƙwalwa, ko gane mawa, su wannan ƴan uwana ne, su wannan kaza ne, duk kyauta Allah ya ba mutum ɗan adam. Saka mu tsayi wajen ayyuka na gari gari, mu dinga raina ayyukan da muka yi, mu yi ayyuka masu yawa, mu daina kace na ce tsakaninmu, muna ɓata lokaci. Duk wanda ka zai tsaya minti 30 yana ɓata ɗan uwansa, yana surutu, ba da aikin yi ne. Ga zikirin da za ka yi a lokaci kankani a baka abin da fi duniya, ka tsaya kana ta ɓata lokacinka. Ashe ba imani ne ya rauni ba? Ayyuka daban-daban ga suna a gabanmu masu yawa, baka da lokaci. To za ka mu dage da ayyuka. Allah ya tsare mana imaninmu, ya sanya mu cikin wa'anda ba za su yi asara ba. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run Ọba, òun náà ni ọba tí ń bẹ.